إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 16 ga watan Shabana, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 3, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 18, Kitabun Nikahi. Za mu tashi babi na uku, shine babu almuharramati fin nikahi, babin matan da aka haramta wa mutum ya aura. Shine almuharramati, waɗanda aka haramta wa mutum ya aure su. Malam yake cewa wa fihi arba'atu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda huɗu. Ad-dabid al-awwalu, ka'ida ta farko, almuharramatu, matan da aka haramta ma, salasatu anwa'in, nau'i uku ne. Na farko, muharramatun, akwai waɗanda aka haramta ma tahriman mu'abbadan, haramci na har abada, in daga kai sai ita, har abada ba za ka aure ta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, muharramatun, sai ka ce tahriman mu'aqqatan, akwai waɗanda aka haramta ma amma haramci ne na wani lokaci. Wani lokaci in ya shige lokacin shi kenan sai ka iya aurenta, shine ma'ana. Amma akwai wani lokaci da haramun ce ka aure ta, amma akwai kuma wani lokaci da zai iya zuwa sai ka iya auren nata. An gane? Nau'i na uku kenan. Nau'i na biyu kenan. Nau'i na uku, muharramatun tahriman dari'an, haka zaka ringa kaddarawa. An gane ko? Shine nau'i na uku. Akwai waɗanda aka haramta ma amma haramci ne ɗari'an, an gane, mai sauka, mai tafiya, ɗari'i ne. Mama na ɗari'i, al'arid, bujurowa yake yi. An gane? In ya bujuro to in kuma ya kau sai ka yi aurenta. Ina fata an gane. Yanzu ya bujuro, ba halin ka aure ta, amma akwai kuma wani yanayi da zai iya bujurowa, wannan abin da ya bujuro din ya kau, yana kawa sai ka yi aurenta. Ga su kamar haka, zai ɗauka ɗaya bayan ɗaya ma bayani. Adabid sani, ka'ida ta biyu, almuharramatu, matan da aka haramta ma tahriman mu'abbadan, haramtawa ta har abada, arba'atu aqsamin, sun kasu gida huɗu. Su ma sun kasu gida huɗu. Na farko, muharramatun bin nasabi, akwai matan da aka haramta ma dangane da nasaba. Sababin da yasa aka haramta ma ƴan uwanka ne na jini, shine bin nasabi, nasaba ce ta sa. Wa hunna sab'un, guda bakwai ne. Zakarahunna Allahu jalla wa ala, Allah ya ambace su bi qaulihi, da faɗin sa, hurrimat alaikum ummahatukum. Sai ka ce ɗaya kenan. Allah ya ce an haramta muku auren iyayenku wanda suka haife ku ake nufi na iyayenku mata. Wa banatukum, na biyu kenan, an haramta muku ƴaƴanku wanda kuka haifa, ai min asalabikum, na tsatsanku ake nufi, ƴaƴanku. Wa akhawatukum, an haramta muku ƴan uwanku, ƙanwarka ko yakka. Ina fata an gane ko? Eh, baban ku ɗaya ko uwar ku ɗaya, an gane da kyau ko? Ko kuma a'a, uba kuka hada, duk ma'ana ɗaya ne. Wa ammatukum, na huɗu, an haramta muku ƙannan mahaifinka mata, ƙannan mahaifinka ko yayyan mahaifinka, su ake cewa ammatu. An gane? Haramun ne ka aure su. Sai na nawa? Sai na biyar, wa khalatukum, ƙannan babarka. An gane? Ƙannan babarka, yayyan babarka mata fa ake nufi, ƙannanta ne, yayyanta ne, har abada ba za ka aure su ba, har abada an haramta masu. Sai na nawa? Sai na shida, wa banatul akhi, da ƴaƴan ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya. Ɗan uwanka ne wannan, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ƴaƴansa haramun ne ka aura mata har abada. Da Allah ana ganewa? Sai na nawa? Sai na bakwai, wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴar uwarka wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya, ƙanwarka ko yakka, ƴaƴanta haramun ne ka aura har abada. Da Allah ana ganewa? Su ne guda bakwai, an gama da su ko? Sai kisimi na biyu, muharramatun bin rada'i, waɗanda aka haramta sababin shaye, saboda ka sha nono, ka sha nonon babarsu. Su ma wa hunna saba'un, bakwai ne, irin waɗannan ne. Ina fata an gane. Gashi can malam yake cewa su ma almazakuratu fil muharramati bin nasabi, waɗanda aka haramta ma da nasaba, su za ka hango. Idan mace ta shayar da kai, to ta haramta a gare ka dan babarka ce, to sai ka irga nan ɓangaren. Ina fata an gane. Su ma su zama bakwai, ma'ana sai su zama me? Eh, ba za ka aure ta ba. Umma ta zama umma hatu ita ma. An gane? Ƴaƴanta ƴan uwanka ne ko? An gane? Ƙannanta An gane, idan mijinta ba yana da kanne ba mata, shine ammatu, khalatu. Ina fata an gane. Ba kana dan uwa ba ta ta haifi da dan uwanka namiji ko yar uwarka ta miji, yar uwarka kai mace, to ita ma ƴaƴanta haramun ne. Ƴaƴan dan uwan nan naka wanda babarsa ta shayar da ku, su ma ƴaƴansa haramun ne mata. Dan Allah ana ganewa? Waɗannan bakwan na nasaba irinsu ne a wajen ɓangaren rada'i. In dai ta shayar da kai, to wannan ɓangare guda bakwai su ma sun haramta gare ka. Shine wa hunna sab'un. An gane karatun ai ko? Kaga in ka kiyaye waɗancan, nan ɓangaren ma ka kiyaye su. Na huɗu, ba ya ce gida huɗu suka kasu ba. Na huɗu, muharramatun, waɗanda, na uku kai, muharramatun, waɗanda aka haramta masu bil musahara, sarakuta. Wa hunna arba'un, su huɗu ne, su ma har abada ba za ka aure su ba. Wanda aka haramta masu dangane da sarakuta, ga su su ma su huɗu ne. Ummahatu zawjati wa ummahatu nisa'ikum, inji Allah. An gane? Babar matakka, babar matakka, an gane da kyau ko? Ita ma haramun ne ka aure ta. Kanwar babarka, babar matakka, yar babar matakka, dan Allah ana ganewa? Ita ma ba za ka aure ta ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, arraba'ibu wa hunna banatun nisa'i, agola su ne 'ya'yan matar da ka auro. Shine Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum ko min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. In dai ka tare da ita, tarewa da ita ana nufin kayi jima'i da ita. Amma kaddara an kulla aure sai baka tare da ita ba, sai ka fasa auren, za ka yi auren yatta. Da Allah ana ganewa? Shi yasa ka ce dakhaltum bihinna. An gane? Mace ce ka aure ta, tana da ya kuma. Ballantana kwanaki na jana rigimar ko ya je zance ne ma ya ga yar, ya koma kan yar, ya halatta ai ba matsala. Ko wace ayyo yana neman yan ne sai ya fasa neman yar ya koma uwar, da ya halatta, tunda ai bai tare da yar ba. Da dai ya tare da ita, to in aka kulla aure ma, kaddara tare wanda ake nufi jima'i, ta shiga gida ya yi jima'i da ita, ita yar, to wata haramta. Ya auri uwar, ta shiga gida ya yi jima'i da ita, ita ta haramta. Ina fata ana gane da kyau. Har abada fa, tunda nan muna kawo ko da suke muharramatun ne, muharraman ko tahariman mu'abbadan. Nabi kenan. An gane da kyau ko? Na uku, malam ya ce wa in matat qabala duhulihi, idan ta mutu kafin ya tare, a to ai lam tahrum ibnataha, yadda bata haramta ba, saboda Allah cewa i aine ba in lam takunu dakhaltum bihinna, kaga ya ce fala junaha alaikum, babu laifi. Na uku, halailul abana'i, matayen ƴaƴanku. Kana da ɗa ya auri mace, na fata an gane ko? To ko ya sake ta, har abada ba za ka aure ta ba, daga kai sai ita. Shine ma'ana ɗin ai halailul abana'i. Gayi can Allah yana cewa wa halailu abana'ikum allazina min aslabikum, ɗanka na cikinka idan ya auri mace sai ya sake ta ma, shi yake nufi ai ko, har abada ba za ka aure ta ba, ko da kai sai ita, har abada ba za ka aure ta ba. Shine ai kaga sarkuta ce wannan. Shi yasa aka ce al muharramatu muharramatun bil musahara. Ana ganewa? Sai na nan eh abin da bata tare ba mala, ai tana cikin wancan ƙarƙashin abu. In dai bata tare ba, ba matsala. An daura aure he bata tare ba, ba matsala. Ka kiyaye da kyau, shi ma irin wannan wancan rukunin. Yawwa, sai dai a nan wajen kai ba haka ba ne. Ya ce waya harumna bi mujarradil aqdi li umumil aya, saboda ita aya ce ta kawai wa halailu abnaikum allazina min aslabikum. Ai bai ce ainihin fa in me fa in dakhaltum bihinna allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna, tunda bai wannan kaidin ba malam, ko daura aure akai. Ga karatun malam, ana ganewa? Ana daura mata aure, ana daura ma aure da ita, shikenan kaddara ma ya ta yi mutu ko sai ya raba da ita, har abada ba za ka aure ta ba. Saboda shi a nan Ubangiji bai yi kaidi ba kamar yadda aka yi kaidi a can. Ai kuna ganewa ko? Shine ma'ana. Sai na nawa? Sai na huɗu ko? Wacce tikbil musahara ba ya ce arba'atun ba, guda huɗu ne. Zawjatul abil qaribi wal ba'idi min qibali abi wal ummi min nasabin aw rada'in yahrumna. Aka ce matan babanka, matan babanka, babanka ya auri mace, an gane ko? Baban nan naka Allah alqaribi ne wal ba'idi min qibali al-abi wal ummi. Ina fata an gane.
Eh, ko kuma a'a, an gane ko, ya auri mace, ya je ya auro ta mace ko sai ya sake ta, to shi ma har abada ba za ka aure ta ba. Kaga ai surka ce, ta zama ita ma sarakuta, ba ta zama kishiyar babarka ba da yake cewa ita ma babarka ce, har abada ba za ka aure ta ba ita ma. Shine Allah yana cewa wala tankihu ma nakaha ko aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. A jahiliya aka yi wannan, amma yanzu an haramta. A jahiliya da idan mutum babansa ya mutu, matan babansa 10 duk sai ya gaje su ma, wai sun zama gado. Yan gani shikenan ya ta lalata da su, haramun ne a jahiliya duk an yi wannan. Yanzu Allah ya ce illa ma qad salafa, yanzu haramun ne, an gama da wannan. Muharramatun bil bisababi, an gane da kyau ko? Ga ainihin na hudun, ba ya ce daman guda huɗu ba ne su ainihin waɗannan ɓangare, ba ya kasa mana su gida huɗu ba? To akwai muharramatun bisababi, akwai kuma waɗanda aka haramta masu kuma sababi ne yasa aka haramta masu, su ma haramun ne har abada fa. Wa huwa li'anu, shine li'ani. Idan mace kuka yi li'ani da ita, har abada daga kai sai ita a duniya ba za ka aure ta ba. Inda kuka wannan li'ani din, li'ani shine tsinene ai an yal'ana kullu wahidin min al-isnaini ala akhara, an gane, wa shar'an, a shar'ance, shahadatun mu'akkadatun min al-janibaini maqrunatan bil la'ni wal ghadabi, shahada ce kakkaraba da ake yi tsakanin janibai guda biyu da ake gwamata da tsinuwa da fushin Allah. Ina fata an gane. Na shaida na ganta da wani yana lalata da ita, shine ai saboda ba shi da wani mai shaida. An gane da kyau ko? Eh, ya ce wallahi na ganta da wani, wallahi na ganta da wani, wallahi na ganta, wallahi. Annabiyar ɗin ya ce Allah ya tsine mu in ban ganta ba. Haka zai ce, sai ya ce Allah ya tsine mu in bai ganta ba. Ita ma ta ce a ƙarya ya mun. Ina fata an gane, shine waye da rawa an hala azaba, sai ta ije wa kanta azaba ta hanyar ita ma ta yi wannan rantsuwar, wallahi ƙarya yake mun, wallahi ƙarya yake mun, wallahi ƙarya yake mun, wallahi ƙarya yake mun. Annabiyar ta ce fushin Allah ya tabbata gare ta. Ina fata an gane, idan ƙarya ta yi to har abada ba aure. An gama ma da ainihin kismi na farko ko? Su ne muharramatun tahriman mu'abbadan. Kiyayewa yake irin wannan saboda yanayin rayuwa. Ina fata an gane. Allah ya saka babban malamin nan namu. To yanzu ga abdabid salis, ka'ida ta uku, al muharramatu tahriman mu'akkatan, waɗanda suka haramta gare ka matan, amma haramci ne zuwa wani lokaci, shine mu'akkatan. An gane ko? Su kuma kismani guda biyu ne kawai, sun kasu gida biyu. Na farko muharramatun, akwai wanda suka haramta gare ka li ajalil jami'i, saboda tarawa. Tarawa ne aka haramta maka, amma da za ka rabu da ɗaya sai ka yi auren ɗayar. Subhanallah. Bi sababin jami'i ake nufi, sababin hada su da kai, fin nasabi, a wajen nasaba. Ina misali? Wa hunna, gasu, aljamu bainal mar'ati wa ukhtiha, hadawa tsakanin mace da yar uwarta, kawuriya, kawuri kanwa, duka hadi kai ka jona da bankwalo, haramun ne. Ko kuma me, aw khalatiha aw ammatiha, ka auriya ka hada da kanwar babanta, duka aure kuma ka tara soje guda. An gane, aure guda ake nufi, ko da ba gida ɗaya ba, ba wai lallai gida ɗaya ba. An gane ko? Kuma me, ko kuma a'a, kanwar babarta. Hala ita ce kanwar babarta, amma kanwar babanta ka hada soje guda, a wannan haramun ne. Aka ga mu'akkatan ne. Ma ma'ana mu'akkatan ana wajen da zaka sake ta ka auro kanwar babarta ta, sai yasa aka ce mu'akkatan, zuwa wani lokaci ne. An gane, da auren Allah zai kaddara tun da rai ne da shi sai ya lalace, sai ka je ka auro kanwarta ko ka je ka auro yatta. Yatta ka auriya, an gane, ya ta mutu sai ka je ka auro kanwa, ko kuma ya sake ta ma sai ka auro ya, sai ka auro kanwar babanta, sai ka auro kanwar babata in ka sake ta, ko kuma in ta mutu. In ta mutu na ka sai suka fi yadda su baka. An gane, in ka saka din ma an ji daɗi, an tabbatar ita ce azzalima malam, ba ta da kirki. Shi ma ana yi ayi so nawa aka yi malam, ita ce ta masifa, ta bala'i, ba ta son ka ga ubanta ya ce ba matsala, zo ga kan wata na baka, kuma ya aura shi kenan. Amma daman kawai a'a kai ne dai watakila ka dan bata musu rai, ka cuce ta, ka zalunce ta, ka sake ta, gaskiya ba su ji daɗin su ƙara ma wata ba.
An gane? Amma idan ta mutu ana yi yafi a irga. To ya halatta a haɗa ne a lokaci guda, sai sa ka ce ma mu'akkatan. Sai na biyu, ba daman ya ce kismani ba, ba biyu ba ne waɗanda zuwa wani lokaci ne. Na biyu, muharramatun, waɗanda aka haramta maka, amma li ajali adadi, saboda adadi. Ma ma'ana li ajali adadi? Wa hunna, su ne ga su, a ziyada ala rabi'ati, ƙari akan ta huɗu. Kaga wannan zuwa wani lokaci ne. Kana da mata huɗu, ka ce za ka ƙara ta biyar lil hurrin gada, haramun ne. Amma ga zuwa lokaci ne. Me lokaci? Sai daga cikin matan nan huɗu sai dai ta mutu, sai ɗaya ta kai ka sake ɗaya. Kaga ai zuwa lokaci ne. A ran da ka sake ta, sai dai wasu malaman suna cewa sai ta yi idda tukun, ko sai ta gama idda, kamar da shi Usman dan Fodiyo ya faɗa a cikin Al-Gara'idu. Ina cewa ina ne inda, an gane, haramun ne mutum ya idda, ko haka ya kawo ainihin labarin. Ina ne inda ɗan namiji yake idda? Aka yi duru-juru. Wani mutum ne, wasu ɗalibansa ne suka zo suka koyi Muhtasar a wajen Imamu ainihin wato Usman dan Fodiyo. Da za su tafi suka ce ai to mun fahimta. Sai ce sai ne muku jarrabawa. Duk ba jarrabawa nan daɗe ana yi. Shine sai Algara'idu da waƙe ne yayi shi, tambayoyi wajen 100 yayi musu, ya ce ku bani amsa. In suka bashi amsa sai ya ce to ne ma ijaza, ka je ka ci gaba da koyar da Muhtasar. Dan Allah ana ganewa? To tana da kyau a waƙe ne, in Allah da zan lalubo mana shi. An ga to daga ciki akwai inda yake cewa ina ne inda ɗa namiji yake idda? Ya ka ce ai an mace muka sani tana idda, ko ba haka ba ne? Sai aka ce shine inda yake da mata huɗu sai ya saki ɗaya, to ba zai auro wata ba sai ta gama idda. Malamai abin da suka ce dai in saki ne na uku, amma in saki ɗaya na zai iya raja'i ko zai iya dawo da ita. Na biyu ai zai iya dawo da ita ko ka sake ta bata gama idda ba, kawai washe gari jibi wata ɗaya wata kai ka zabgo wata, matan ka biyar za a ce. Ina fata an gane, matan ka biyar za a ce saboda waccan bata fita daga idda ba. To a nan wajen kai ma sai ka yi idda kenan, shine sai ka zauna heran da ta gama idda. Shine amsar ina ne inda ɗa namiji yake idda, sai ka ce inda ya saki mace ta huɗu amma saki raja'i. An gane? To a nan wajen sai ka saurara sai ta fita daga idda, sannan sai ka zaba ta hudun kai ma. To shine kaga li ajalil adadi kenan, shine ma'ana li ajalil adadi. Wato ajalil adadi a nan wajen zuwa wani lokaci ne. Me ma'ana? Eh, mun gane saɓani ba na malamai? A'a, ba wani saɓani na malamai. Ai abin haka yake. Kaga ai ba wani saɓani na malamai. Kai yanzu ka yi din, ai zai iya yawa ne wai ka dawo da wannan ta hudun. Ka yi kamar ta gama iddar, tunda ai daman dawo tana hannunka. Wato kana tsoron kana zuwa ita mamagiya da dangi da menene. To duk da haka dai gaskiya malamai sun ce ba za ka yi ba, saboda raji'i ne, ba za ka yi ba sai ka saurara sai ta gama. Malam yana son ya samu wata mafaka a ce da sabanin malamai, gaskiya ni dai ban ji ba.
Kuma malam, idan haka ta faru, mutum ya kasance ya sake ta misali saki ɗaya ko biyu, ya auro kafin ta abin da idan ya mutu ba?
Kaga Shine abin da aka ce sai taimar idda, wai ta ci gado sosai ma kuwa, tunda kaga ai bata gama idda ba, tana nan a cikin matarka, ya ta zo ta ci gado.
Mata biyar kenan za su.
Ai yasa na gaya ma ni ban ga wani saɓani ba malam, lalle tana ciki. Yasa aka ce kawar mata biyar sai ka zauna ka idda kai ma. To a nan wa hunna ziyada ala rabi'ati lil hurri, in da namiji ne, ina fata an gane ko, to ƙarin da zai yi akan mata na huɗu haramun ne, dole sai ya saurara. Sai aka ce zuwa wani lokaci ne, kaga nan zuwa lokaci ne, ina sakin ɗaya tana gama idda sai karo wata ya ciki, kaga zuwa lokaci ne, ina fata an gane. Wa ala thaniyati lil abdi, haka na ƙari akan ta biyu amma lil abdin gabawa. Kaji fa mala, shi bawa ba shi da yakun ya aure mata nawa? Mata huɗu kana ji. A ka'idar shari'a mata biyu zai aura kawai. Allah mun gode maka. Wa alaikum assalam.
Malam, babu laifi mutum ya nema amma auren da ba za a yi ba.
Ne ba matsala.
Dab da
Ba matsala. A ba matsala sosai kuwa wannan. Ai nema daban, tunda ba ita ce take iddar ba. Ai nema daban. Za ka iya zuwa kai ta zancen ko kana nema. Ana gamawa kuma tana gama idda sai a daura aure. Eh, kun gane tambayar ai. Wai har nema ma zai iya nema mana. Ai nema ba kullu aure ba ne. Share hanya ce. An gane ko? Dan kada wani ma ya zo ya riga ka. Ko ba haka ba ne ya ce malam ina nan fa ciki. Ba matsala wannan. Malam jama'a, wa ala thaniyati lil abdi. Shi ma zuwa wani lokaci ne. Bawa shi biyu ne. Din da yawar mata biyu to ba zai iya ƙara ta uku ba. Amma zuwa wani lokaci ne, yayin da ya saki wata ta zama ɗaya, kaga sai ya iya ƙarawa ta zama biyu. Shine ma'ana. Ma'ana nan yana cewa an gane, la yahillu lil abdi, kuna ji, bai halatta gabawa ba an ya tazawwaja akasara min sanataini. Kaji ba ya aure sama da mata biyu. Allah mun gode ma.
Lima ruwiya, saboda abin da aka rawaito an al-Hakam bin Uyaynata, daga Hakam dan Uyayna, kala ya ce a jama'a sahabun nabi, duk sabon annabi sun haɗu, ala anna al-mamaluka, akan cewa bawa, la yajma'u minin nisa'i fawqa sanataini, ba zai hada mata ba sama da biyu. Shine ka'ida. Shi kuma da namiji da ba zai hada sama da mata huɗu ba. Wa ana Umara, an karbo daga Sayyidina Umar, kala ya ce yankihu la abdu imra'ataini, bawa zai auri mata biyu ne kawai. Wa qala Ibn al-Munzir wa ajma'u anna lil abdi an yunkiha imra'ataini, bawa yana da dama mata biyu zai aura. To shi ma zuwa wani lokaci ne, an gane, da ɗaya ta fita sai ya karo ta nawa? Sai ya karo ta biyun. Abdabidin rabi'u, malam ya ce ka'ida ta huɗu, al-muharramatu tahriman aridan. Ismi na hudun kenan. Daman ba ya ce an kasa su gida huɗu ba? Akwai haramtawa ta har abada, akwai haramtawa ta me? Ta wani lokaci, akwai kuma haramtawa mai bujurowa, aridan kenan, shine ɗari'an a can da ya ce ma. To dama ai guda uku ya kasa su, ai guda uku ya kasa muharramatan nan. Ina jinka.
Mutum ya haɗa mace da kuma 'yar ammanta.
Yar amminta zai iya yi.
Ya auri mace ga ƙanwar mahaifiyarta.
Eh.
Zai auri 'yar ƙanwar mahaifiyarta.
Ban fa gane ba ne. Ka auri mace, ita wannan wacce ka aura din
Tana da gwaggo.
Tana da
Uwa, ƴar uwa, iya da kanwa yake. Da ƴar wannan da ƴar wannan.
An ce kai ya haɗa mace da ƙanwar mahaifiyarta ko 'yar mahaifiyarta ko na mahaifi. To 'yar ƙanwar mahaifiyarta.
Ta ba matsala, zai yi aurenta. Tunda watakila wannan makaddara abin da ake nufi nan ga uwa ko nan ga me, ga kanwar uwa ko ya auri yar wannan, sai kuma ya ce bari ya auro yar kanwar babanta ko yar kanwarta, zai iya haɗawa, ai ba matsala. Ga gane, zai iya haɗawa. Zumuncin ne dai zai zama da ɗan matsala, haka suna ta cewa a kaza kaza, amma zai iya haɗawa. Ka fahimce ni? Eh, za a ringa cewa an ci amana ko kaza kaza, ko zumuncinsa zai lalace, amma ya halatta. Da an mace ba za ka iya haɗawa ba. Yauwa, ka gane shi ne, amma da yatta za ka iya haɗawa. Malam ya ce daman ba ya ce mana gida uku ba ne ko? Muharramatun tahriman mu'abbadan ko? Muharramatun tahriman mu'aqqatan ko? To muharramatun tahriman aridan shine yanzu zai mana. Wannan da aka haramta maka, amma saboda wani abu ne da ya bujuro, idan ya kau sai ka aure ta, shine ma'ana. To su kuma asharaton guda 10 ne matan. Almuzawwajatu, mata aure. Mata aure haramun ne ka aure ta, tunda wani ne yake aurenta, ba a maza biyu. Amma ba ina sakin ta, shi sa ka ce aridan, auren ne ya hana ka aure ta, amma a yau wani ya sake ta, shikenan tana gama idda ya gaje ka aura. Aga haramun ne mata auren mata aure kenan. Amma ka kan kalura aridan ne, sai yasa ake cewa aridan ne, auren nan ne ya hana. Daga ranar da ko ya mutu mijinta ko ya sake ta, shikenan sai ka je malam ka aura. Wa alaikum assalam.
Yawa, na ce ita ta ɓangaren mace ita kuma fa, in tana cikin idda akwai wanda zai iya zuwa ya aure ta?
A'a, mace tana idda, gashi almu'taddatu, ka rinka bari muna gama karatun, ka bari muna gama karatun. Ga sunan almu'taddatu, a rinka saurara muna dan gamawa. An gane, wacce take idda, mai idda ma haramun ne a nema aurenta. Kenan ko ba haka ba ne? Yasa nace a ringa dan saurara muna gamawa. Almu'tad haramun ne neman aure, neman auren matar da take idda. A Malikiya in ka je ka nema aurenta tana idda, har abada ba za ka aure ta ba. Amma wasu malaman sun ce a kawai zunubi kai, laifi kai. Saboda haka in dai tana idda, Allah ya haramta. Allah cewa i kawai dai ka iya, kaga wannan kinaya ce kawai. Haramun ne ɗaya aure ta. Amma fa alƙadiri mai iko ala nikahil hurrati, dan da yake da ikon zai auri ainihin ya, haramun ne aure baiwa. Haramun ne addinin Allah, sai in ba shi da iko. Tunda baka ji ba an ce alhurri na farko kenan, alƙadiri mai iko ala nikahil hurrati zai aure ya. An gane, la yahillu lil hurri, baya halatta gada nikahul amati, auren baiwa, illa idza kana ajizan, sai idan ya gaza an nikahil hurrati, auren ainihin ya. Malamai suka ce akwai sharaɗai. La yahillu lil hurru, bai halatta da ba nikahul amati, auren baiwa, illa bi salasati shuruɗin, sai da sharaɗai guda uku. Na farko dai an takuna muminatan, dan zaka aure ta ma sai mumina, bai halatta ka aure kafira ba baiwar.
Na biyu, adamar ɗauli, ya zama ba da wadata, talaka ne lilis. An gane da kyau ko? Ba yi da wadata, ai an nikahil hurratin, ba yi da ikon ya aure ya au shara'i amatin, ko ya je ya siyo baiwan ma ba yi da iko. Wa salisu, sharadi na uku, khashiyatu la'anati, kuma yana tsoron zai afka zina. Ya san yana da sha'awa mai ƙarfi, dan bai je ya auro bai wannan ba zai afka to da ka afka zina, wanda mutum ya je ya auro baiwar. Saboda yan ya auro baiwa ne, dai yayansa ba bayi ne. Shi yasa ba halatta ba. Kawai kaga zai zama kamar taisu da annabi ya ce taisul musta'aru ne, kamar ainihin dan akuya ne da ka je ka aro ka kawo shi gidanka, kana da wata akuya ya yi barbara, da Allah wannan 'ya'yan za su koma ga ainihin mai akuyan, mai dan akuyan nan. Kai ma an ka je ka auro baiwa, idan ka yahu da ita, 'ya'yan nan na wancan mutumin ne fa baiwarsa ɗin nan da ka je ka auro. Sai yasa aka ce ai bai halatta din ba, sai dai inda wannan sharaɗin. Nan samu wannan sharaɗin sai a yi zanka ka je ka abuka zina. Shi yasa ba yanci, dan dai yayanka sun zama me yasa annabi na ce ma attaisul musta'ar, annabi ya ambace shi. In an yanta ta shi kenan, in an yanta ta ba matsala, ta zama ya kenan. Kai ma an ka je ka auro, me ka auro? Ya ka auro ƴaƴanta ƴaƴa ne, amma in dai baiwa ce ka je ka auro, ƴaƴanka bayi ne. Shine na gaya ma kamar dai misalin nan da ne ma, wani mutum ka je ka ce da Allah ba na arara dan akuyanka, ya zo gidanka ya barbara, dan Allah in an haifa ƴaƴan nan zai zo ya ce nasa ne, ba naka ba ne? Haka yake ga wanda ya je ya auro baiwa. Sai sa aka haramta. Na 10 na ƙarshe kenan, alhunfa, hunfal mushkilu ake ce mara. Haramun ne shi ma ce za a aurar ko ya ce zai aure, hatta ya tabayyana amruhu, sai idan lamarinsa ya bayyana. Wanne ne hunsa mushkilu? Huwa allazi lahu malin rijali wan nisa'i jami'an, shine wanda yake da abin da ɗa namiji yake da shi, yake da abin da ya mace take da shi, yana da farji, yana da azzakari, shine ake ce ma al-khunfa. To a nan wajen bai halatta a ce zai aure ba ko a aurar, sai an tabbatar da lamarinsa ya bayyana. Me lamarinsa ya bayyana? An tabbatar ɗaya ne yake aiki, sai aka tabbatar ɓangaren mazakutarsa ne yake aiki, ɗayan baya aiki. Ko aka tabbatar ɓangaren macen ne yake aiki, ɗayan baya aiki, shikenan sai a iya aurensa a matsayin mace kenan. Sai a iya cewa ya je ya aure a matsayin namiji kenan. Shine hatta ya tabayyana amruhu, sai lamarinsa ya bayyana. Ai la yahillu nikahul khunfa, baya halatta hunsa ya aure hatta ya tabayyana, sai ya bayyana hal huwa rajulun, shin namiji ne shi, aw imra'atun, ko mace ne, li'annahu mashkukun fi hillihi lirrijali, domin haramun ne, ana kokonto wajen halaccinsa ga maza ko ga mata. Falam ya hilla, dan haka bai halatta ba sai ɗaya ya bayyana. In ɗayan babu shi to daman mace ne, kaga shi kenan sai aurar. A in macen babu shi, kaga daman namiji ne, sai auri mace. Allah ka datar da mu, Allah ya ji wancan lamarin mu. Ina ganin sai mai tsayawa nan. Allah ya sa masa albarka, ya mu tashi babu shuruɗi fin nikahi. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wa alaikum assalam, Malam Bashir.
Matsalar mace mai idda ba da duk yawancin ta yi masu ɗan da kai mata ɗan alheri haka ba tare da ya ce kuma ya kyautatawa.
To tunda dai bai faɗa ce yana son ta ba, zai iya yi ba, tunda dai yana ɓangaren kinaya au ta'aridi da ake cewa wanka da kamar jirwaye, daga inda ta ga yana ɗan kai mata alhairan nan, dan makocinsa ce ya dan ba da sabulu a kai mata, aka ga ba matsala, ya zama ta'aridi. Haka Allah ya ce. An gane ta'aridi ko kinaya, ai duk ba matsala. Kun gane, ina dan kai mata dan sabulu, an gane, aika mata dan cefa ne, ba matsala, duk kinaya ce, ita kanta ta fahimta. An gane, da ta gama zaka yi ta aika mar da cewa to na gama idda, ina jinka.
Malam, kamar wannan mai saki uku, idan misali ta yi sabon aure, amma shi mijin da ya aure ta sai ya zanto ya sadu da ita, amma a lokacin da bai halatta ya sadu da ita ba.
Tana idda tana jini?
Al'ada.
Subhana.
Ko tana muhurama haka, muhrima, ta yi harama aikin haji da sauran irin wannan lokutan.
A in ta harama da aikin haji ai ba matsala dan ya sadu da ita. Wannan ba haramun ba ne, haramun ne amma aikin hajin ne ya lalace. Wannan yayi, wannan ne aka yi saɓani, amma shi ma magana ingantacciya, dan ya sadu da tana al'ada saki yayi. Kawai abin da ya aikata haramun ne, zai ci gaba da istighfari.
Ok, to shi mijin?
Mijin ƙwarai za ta yi koma, tunda ai sun ce ya halatta, saki ne.
Kuma za ta yi idda?
Kwarai kuwa za ta yi idda. Ai sun ce saki ne, cewa suka yi kawai dai yayi haramun tunda yayi saki na bid'a, amma duk malamai sun haɗu cewa saki ne. To tunda ya tabbata saki ne, kaga shi kenan. Ka fahimce ni? In ta idda za ta iya komawa wajen wancan.
Amma da zai bari din ta gama wannan, tunda an ce bid'a ne, sai ya bari ta gama wannan iddar. In ta gama, ka gane, sannan ya bari nan gaba ta samu tsarki, sai ya ce ya sake ta, to kuma ya zama biyu kenan. Ka fahimce ni? To shine abin da ya kamata. Amma za ta iya koma wajen wancan sosai ma kuwa. Sakin me? Ban gane sakin hul'i ba, shi kuma ya kake nufi? Kwarai kuwa zai iya. Malamai sun ce zai iya. Wannan baya cikin kaji an kawo shi a nan? A to don me za ka kawo mun shi ne ma? Ai da yanzu duk abin da ka ji ba an faɗa a nan muharraman ba, dan baka ji an ce al-mukhtali'atu ba. Ko ba haka ba ne ko? A gani, saboda haka sun yi hul'i. Ai fida'i ne, fansar kanta ta yi hul'i, saki ne kawai. Shikenan nan gaba kuma ya daga tana son ta aure shi, shi ma yana so ya je aure ta, ya halatta. Za su iya yin aure mala. Allah ka gafarta mana. Wa alaikum assalam. Bambancin tsakanin me? Akwai bambanci. Ita almustarwa ta kurin ka ce baiwa. Baiwar da ka je ka siyo, baiwar da ka samo aka baka ita. To a musulunci haramun ne ka kwanta da ita ka bari ita istibra'i. Shikenan kawai. Shine istibra'i, baiwa kawai. Me zina kuma haramun ne ka aure ta har sai ta tuba. To amma ita ma din in ta tuba, to tunda aka ce ta tuba, ai da mun za ta yi watanni ma kafin ka aure ta. Kaga muna sa ran tuna ita idda. Sai sai ita wannan ba ya maganar ta ba. Tunda hatta ta tuba, ai ba za mu yadda ta tuba ya ɗau wajen wata watanni ko shekaru ma. Aka ga gaba ɗaya ta daina, ta karkaɗe, daman can gida ta je ta kama, ɗaki ta kama, ta dawo gidansu, ta tubar wa Allah, ta koma makaranta, kullum hijabi, tana karatun Alƙur'ani. Kaga wannan ai ba wani zancen a ce wai sai ta yi istibra'i. Ina fatan ka gane, tunda dama ai sai ta yi watanni ma da tuban mun tabbatar da ta tuba. Ba daga yau dan ta ce ta tuba ba za ka je ka aure ta. Sannan kuma kaga mu yanzu al'adance kuma ai kaga ko da bai waccan ce bayan ta yi istibra'i da mazanaciyar nan a ta kuma je a kes. Ai ta sa ta sai kuma, ko ba haka ba ne ko? Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.